Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. A yanzu haka wato Isra'ila na ci gaba da wato faɗaɗa wato hararenta a yankin na Gaza. Wanda wannan rikici tsakanin wato Isra'ilan da kuma Falastinawa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duk da wato ƙasashen duniya yanzu haka na ci gaba da wato tofa albarkacin bakinsu na ganin wato Isra'ilan ta daina kai wato harare. Wanda yanzu haka Isra'ila tana hakan ne ba don komai ba, don ganin wato ta karɓe wato ikon yankin Gaza daga hannun Falastinawa. Ga rahoton BBC domin ka ji daga yankin na Gaza kan abubuwan da ke faruwa.
Dole Isra'ila ta canza shawararta ta faɗaɗa hare-hare da take kai a Gaza, in ji shugabar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen. A cikin wani saƙo a shafinta na Twitter, von der Leyen ta kuma ce dole a sako dukkanin waɗanda ake garkuwa da su cikin wani yanayi mara kyan gani, sannan a ba da dama maras ƙaidi ta kai kayan agaji cikin Gaza. Ministan harkokin wajen Holland, Caspar Veldkamp, ya bayyana wannan matakin na gwamnatin Isra'ila a zama wanda bai dace ba kuma ba zai taimaka ba wajen dawa da waɗanda ake garkuwa da su gida, yayin da ma'aikatar harkokin wajen China ta ce zirin Gaza na Falasɗinawa ne kuma ɓangare ne na yankunan Falasɗinawa da ba za a iya rabawa ba, tare da kiran a tsagaita wuta.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To, kan wannan batu na faɗaɗa yaƙin da karɓe ikon birnin Gaza, na tattauna da Muhammad Kaddam Siddiq Isa, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya, mazaunin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
To dama dai abin da aka yi shine, in ana maganar a garin Gaza, ana nufin ƙwaryar birnin Gaza, saboda mutane da yawa ba sa fahimta shi yankin gaba ɗaya sunansa Gaza. To akwai ƙwaryar birnin Gaza kuma wanda shine kamar a ce tushen birnin, wanda shine kaɗai dama ya rage Isra'ila bata mamaye ba, wanda bai wuce kuma kamar a ce 25% na yankin ba gaba ɗaya. To abin da suke magana mamaye shi shine saboda suna ganin cewa su waɗannan 'yan Isra'iliyawan da suka rage masu rai suna wannan wajen domin suna tare da mayaƙan Hamas da suke ƙarƙashin ƙasa a wannan yankin. To barazanar da haka ake ganin za ta haifar shine Isra'ila tana magana cewa dole sai ta tilastawa mutanen yankin wanda sun kai kusan 900,000 zuwa miliyan, sai ta canja musu guri da ƙarfin tsiya domin ya ba su dama, kamar yadda suke faɗa, wajen mai da hankali akan iya mayaƙan. Su kuma hukumomin Isra'ila a junansu an samu saɓani mai ƙarfi, tun da mutum ya kai wajen awa 10, su shugabannin sojojin, musamman shugaban soja, shi yana kallon abin ta fuskar hatsarin da haka zai haifar, domin yana cewa area gaba ɗaya a dashe take da irin bama-baman nan na ƙarƙashin ƙasa a wa'inda an taka suke tarwatsewa. Saboda haka yana hangen asarar soja da Isra'ila za ta yi, sannan kuma yana hangen cewa idan mayaƙan Hamas suka ci matsa sosai, za su iya kashe waɗannan rago guda 20 ɗin da suke da rai.
Ganin cewa baki ɗayan Gazan ma an riga an gama ɗaiɗaita ta, akwai bayanin da ke cewa za a kaɗa ragowar Falasɗinawa da suke nan zuwa yankin Rafa wajen kudanci kenan. Kana ganin hakan mai yiwuwa ne?
Shine wahalar da yake, tunda ana magana wajen mutum miliyan 1, wanda kuma ita kanta yankin Rafa ɗin dama yanzu a cike take da al'ummomin da aka daidaita su daga sauran ɓangarorin na yankin. Saboda haka ina ake tunanin za ba ma hanyar da za a kai su tukunna, sai dai in suna maganar kwashe su ne ta kan ruwa, saboda shi yankin birnin Gazan yana da iyaka kuma da kogin Mediterranean. Saboda haka akwai hatsari sosai ta kowace fuska da ake ganin cewa hakan zai faru. To amma kasancewar abin kamar dai akwai kamar a ce nuna amincewa alal akalli ta hukumomin Amurka da sauransu, shine ake ganin cewa kuma Isra'ila a shirye suke su aiwatar da wannan.
Ƙasashe sun fara yunƙurowa wajen yin Allah wadai da wannan mataki. Ƙasar Jamus tana batun ba za ta ƙara turawa da makaman da za a yi amfani da su a wannan yaƙin ba. Kana ganin rashin waɗannan makamai zai iya raunana gwiwar Isra'ila?
Ko ɗaya, Isra'ila dama ba ta dogara da makaman wasu ƙasashe ba, dogaro na sosai ne in ba da na Amurka ba. Duk sauran wasu makamai wanda ma na Amurka ba, kamar dai 'yan anshi ne haka.
Mutane suna ganin lokaci yayi da ya kamata ƙasashen Larabawa su nuna cewar waɗannan Falasɗinawan nasu ne domin hana aiwatar da haka. Shin a ganinka wannan mai yiwuwa ne?
Su ƙasashen Laraba ai tuni sun ɗauki matakan su, kullum suna faɗa ƙarara tilastawa Hamas.
Ta kawo ƙarshen wannan abin ta hanyar miƙa wayannan mutanen. Ƙarshe kuma ya zama ita kanta ta bar mulkin yankin saboda kaucewar ƙara faruwar irin wannan abin.
A ganin ka, Hamas za ta amince da haka?
Zai yi wahala gaskiya. A wasu na kallon abin ne ta fuskar siyasa. Me makomarsu a siyasance idan haka ta faru?
Muhammad Kaddam Siddiq Isa kenan, mai sharhi kan lamuran Gabas ta Tsakiya. To idan muka je Najeriya, wasu al'ummar karamar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara sun gudanar da wata zanga-zangar lumana tare da kira ga gwamnatin jihar da ta kawo ƙarshen matsalolin tsaro da suka daɗe suna addabar su. Masu zanga-zangar da suka hada da mata masu goyo da tsofaffi da matasa daga ƙauyen Jimrawa sun yi tururuwa zuwa babban birnin jihar Gusau domin isar da ƙorafinsu ga gwamnati. Wannan dai ita ce zanga-zanga irin ta biyu da 'yan jihar ta Zamfara suka gudanar a makonni 2 da suka gabata kan dai matsalar ta tsaro. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Masu zanga-zangar kenan lokacin da suka yi gangamin da ya hada da mata da yara ƙanana da maza magidanta da ma matasa, inda suka kai korafin su ga gwamnatin ta Zamfara, suna neman ta ɗauki matakan da suka dace domin yau tufka hanci akan matsalar tsaro. Taron jama'ar da ke cikin halin matsalar rayuwa na fuskantar farmaki kusan don rana sun bayyana korafin ne tamkar yadda suka ce 'yan bindigar na ƙara matsakaimi wajen kisan jama'ar su da lafta musu harajin samun damar noma ko kuɗaɗen fansar 'yan uwansu, lamari dai tamka da bauta. Wannan ɗaya ne daga masu wannan korafi ga gwamnatin da yake cewa duk ruwan daminar da ke ci gaba da sauka a yankin na arewa, haka suke kwana daji tare da yara suna gujewa cin karo da 'yan fashin dajin.
Abin da aka kore mu shine muna roƙon gwamnati ta wa Allah da Annabi, nauyin da Allah ya aza mata, ta taimaka ma talakawa. Don Allah ta bibi idanun talakawa, kullun kuka, kullun gudu, kullun tsoro. To wannan zanga-zanga da 'yan jihar Zamfara ke yi, ko kuma musamman mu da a cikin wani halin ha'ula'i, an hana noma, an hana kiyo, an hana kasuwanci, karatu ma.
To kamar yadda kuka ji a cikin wannan rahoton namu na wato abubuwan da ke faruwa a yankin na Gaza. A yanzu haka wato Falasɗinawa da ke yankin na Gaza suna fuskantar ƙalubale na wato rashin kayan abinci da ba sa samu, wanda wato Isra'ilan ta hana wato ba da kayan tallafi. Wanda yunwa da ƙishirwa ta kashe mutane babu adadi a wato yankin na Gaza. Duk da wato Isra'ila na ganin hakan da take yi wato takan za ta samu nasara na ganin wato ta ƙwace wato ikon da yake wato hannun Falasɗinawa, wanda Isra'ila kuma a yanzu wannan rikici ana taɓa wato waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, domin babu shakka a yanzu wanda ba su ji ba ba su gani ba an fi taɓa su fiye da wato mayaƙan wato ƙungiyar wato Hamas a yankin na Gaza. Wannan babu shakka Majalisar Ɗinkin Duniya ko da yaushe tana bayyanar da cewa tana Allah wadai da wannan harare da ƙungiyoyin wato Isra'ilan ke ci gaba da kaiwa a yankin na Gaza. Sai dai wato wasu ƙasashen na ganin cewa Isra'ila ba ta da ƙarfin da za ta kai har wannan lokaci tana wato yaƙar wato mayaƙan Hamas, tana samun goyon baya ne daga wato ƙasar ta Amurka, wanda idan yau ƙasar Amurka ta bayyanar da cewa ta janye tallafin da take ba Isra'ila, to fa babu shakka Netanyahu dole ya haƙura da wannan yaƙi da yake yi da ƙungiyar Hamas ɗin. Amma sai dai wato wasu masana shari'a na ganin cewa wannan yaƙi ana yin sa ne da biyu. Amma dai kawo har yanzu wasu na ganin cewa babu shakka ya kamata wato wannan rikici da ake yi a yankin na Gaza ya tsawaita, musamman a yanzu yadda fararen huluna ke fuskantar ƙalubale na wato yawaitar yunwa da kuma wato rasa wato mahallai da suke ci gaba da yi da kuma wato yunwa da take faman wato kakkashe su, tun daga wato ƙananan yara zuwa wato samari da 'yan mata da kuma wato tsofaffi a yankin na Gaza. Babu wanda wato yanzu yake cikin wato ƙoshin lafiya, kuma babu wanda za ka ce wato abinci ya ishe shi, wanda babu shakka duk lokacin da aka buɗe wato lokacin da za a ba da wato tallafi, za ka ga yadda ake ci gaba da tururuwan mutane don wato karɓar wannan kayan tallafi da yanzu haka suke jibge, amma kuma wato Isra'ilan ta ki ba da damar wato a bawa wato Falasɗinawan da ke cikin wato wannan yanayi. Mu dai masu sauraro, nan ma kama ƙarshen wannan labarai namu. Amma idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne Za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.